Sahabbai hatta wajen fassara kalmomi in a Qur'ani ne, tare da sun san su a wajen Qur'ani, amma tunda ba su ji daga annabi ba na Qur'ani me ake nufi, suna taka tsantsan. Abin da da yawan shehunnai ba sa ganewa. Yanzu zaka samu shehi saboda ya karanta littattafan luga, sai ya ɗauka yanzu zai iya fassara komai, sai a rinka ganin ya ƙura ilimi. Musamman a garin Kano, anan ake wannan ci da buguzun ɗin. Mafi yawancin karatun sare da girmamawa, mafi yawancin karatun, ban ce duka ba, amma tarjama ce, bambaki in baka fassara ce, zato ne, ba haƙiƙani bane. In yazunnuna illa zannan wa ma hum bimustayqinin. Kawai tunda an fassara masa Ahlari, Qawaidi, Ishmawi, Iziya, har ya kai Muktasar, fassara ta abin nan ta kalidi, bambaki in baka fassara, to kawai sai ya harɗe, sai ai ta jawo masa baki yana fassarawa. To galibi barnar da irin waɗannan suke yi tana da yawa. Mutane su ne musu kallon malamai, amma da yawansu ba malamai bane wallahi, yan zato ne. Ba na taɓa baku labarin wani malami ba, bai karanta risala ba, amma dai ya san abin da ya sani na lugar Larabci. To shi kuma ɗalibin nasa bayi da makarijul hurufi, bai iya fitar da kowane harafi a mafitarsa ba. Wajen khimaru sai ce himaru. An fahimta ko? Kaga akwai bambanci tsakanin khimaru da himaru. Khimaru mayafi, amma himaru fa jaki. Shikenan kawai malam sai ya harɗe a sauran sawai zai karantar da risala. Da shikenan ɗalibi ya zo babin aqallu ma yujzi'ul mar'ata min al-libasi, mafi ƙarancin abin da yake isan mace na tufafi in za ta yi sallah. Malam mai risala ya ce wal khimaru, me za a ce? Da mayafi ko? Allazi tataqanna'u bihi, wanda za ta lulluɓe jikinta da shi. Sai ɗalibi ya ce wal himaru, sai malam ya ce da jaki. Sai ɗalibi ya jaye turus. A madadin malam ya ce ban karanta risala ba, ko ya je yayi nazarinta, amma sai ci da ƙarfin ilimi, wanda shi ilimi ba a yi masa ci da ƙarfi. In kana da shi kana da shi, baka da shi baka da shi. Kuma duk lokacin da kace zaka nuna masa isa, sai ya bada kai, saboda girman Allah ne, ba a shiga a yi wasa a wannan wajen. Shi yasa ma magabata suka ce ka ce baka sani ba rabin ilimi ne, amma baka sani ba kuma kana nuna ka sani, to akwai matsala. To da ka ɗalibi ya ce algafata malam, mata suna lulluɓa da jaki ne? Yace ƙwarai ko, ai matan da manya ne, da sun sabu jaki sai su lulluɓa jiki. Kaga wanda ai shiriri ta ce. Da haka ilimi a bashi darajarsa, kuma ilimi bai da yawan shekaru, bai da ƙananan shekaru. Da yawan mutanenmu abin da suke ɗauka kullum ilimi shekarunka, tunda ka girma ka yi farin gemu, kuma ƙila kana ɗan rawani, to malam ne. Da haka su a wajensu mai ƙananan kaya bai da ilimi, ba malam ba ne. To wannan ma mu hattara kullum cikin abin da magabata suke nusar da mu, ilimi ba riga bace, ilimi ba kaya bane, kawai in an yi an yi. Shi ma ana bani wani labari, ka san wanda yafi kowa babbar riga maroƙa. Duk zabgegiyar riga ka ba za ka kai maroƙa.